Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 50. Ganin kowa ita yake kallo yasa ta cire mayafinta ta aji, ta wuce tana cewa ina ne toilet. Wata ƙofa kurkusa Arshad ya nuna mata ya ce ta shiga. Tana shiga ta turo ƙofar ta jingina tana haki kamar wadda ta yi tsere. Tunda take bata taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Ko hauka take ba za ta yadda ta taɓa Ƙur'ani akan ƙarya ba. Akan gaskiya ma ya ka cika idan ka dafa, balle kuma ƙarya. Da albarkar kama ya ka ƙare, ballantana babu. Kuma ita a halin yanzu tana buƙatar albarkar tafiye da koyaushe da kusanci da Ubangijinta. Tana so ta roƙe shi arziki da soyayya Arshad. Dan muddin ta ci gaba da ganin Huda a cikin wannan daula, alhalin ita ba ta da shi, to wallahi ta san zuciyarta sai ta yi ajalinta. Ta daɗe a cikin banɗakin sosai, har sai da Sakina ta je ta yi ta ƙwanƙwasa tukunna ta buɗe. Tana buɗewa ta zabga mata harara sannan ta ce banza 'yar karera kawai, sarkin zaƙewa. Dariya Sakina ta sannan ta ce ai gari ni 'yar karera ce. Kuma kira na aka yi takanas na zo, ba abin duniya ne ya zauna da ni a gidan ba. Ba ta ita Jalila take ba, da haka ta yi shiru kawai ta fito suka ƙarasa cikin falon tana tunanin next stage. Gabanta in banda faɗuwa ba abin da yake. Ana tsayawa Sakina ta amshi Alƙur'anin ta aji akan center table inda yake tun farko, kafin ta kamo hannun Jalila ta kai ta wajen, ta ce bismillah. Fusge hannu Jalila ta yi tana hararta. Kallanta Sakina take da mamaki sosai akan fuskarta kafin ta ce da alama dai taimama kika yi ko? Dan ban ji alamun danshin ruwa a hannunki ba. Ga ɗaurin veil ɗinki shi ma raɗau. Ko da ke ko kaman ƙara ta kika yi. Gaskiya idan Sakina bata daina shiga huruminta ba, wallahi za ta illata ta a wajen. Wani irin iskanci ne kuma wannan? Jalilan ta ayyana hakan a ranta. Muryar Hudan ta je tana cewa ya Jalila, idan kin san biki alwala ba kake taɓa Ƙur'anin nan dan Allah. Takaici kamar ta shaƙe ta haka Jalila ta ji. A ranta ta ce ‘yar ya Jalilan uwa. Sai kuma ta ji Arshad yana faɗin biki alwala ba? Cikin rawan murya ta ce eh ban ɗakin ba ruwa. Da sauri Hudan ta ce zo mu je ɗaki na ke a can. Sakina ta yunƙuro za ta yi magana ta ji Arshad ya ce mu je in kunna miki famfon. Yana da wuyar sha'ani dama. Ya faɗa kan yana wucewa gaba. Jikinta har karkarwa yake haka ta wuce ta bishi. Suna shiga ya kunna mata shawa ya kunna famfon sink da wani famfo a gefe. Ya nuna mata yadda za ta matsa abin tsarkin jikin toilet sannan ya fito ya bata waje. Ya bar ruwan yana ta zuba bai kashe ko ɗaya ba. Alwalar ta yi babu yadda ta iya, ta kashe famfon, ta tsaya tana kallon fuskarta a madubi. Jin ya ƙwanƙwasa ya sa gabanta ya mugun faɗuwa. Ita kan yau ta ga talatar kanta. Gashi ba damar ta ce masa tana fashin sallah. Da ke ta iya daurewa ta fice, ƙirjinta na dukan uku uku. Suna ƙara suwa Sakina ta miƙa mata vel ɗinta da ta cire a jikinta ɗazu ta ajiye, ta ce bismillah. Sai ta fusge shi tana hararta. Yadda dai Sakina ta yi murmushi, ta ce yarinya yau ko idanunki za su faɗo ƙasa sai kin rantse. A nan fa ake yin ta, ga Jalila ga Alƙur'ani a gabanta ga kuma jama'a kowa ya zuba mata ido. Falon ya shiru, ba abin da ya fi ba Arshad mamaki irin yadda Awal ya ɗauke wuta ɗib, dan gaba ɗaya kamar babu shi a wajen. Shi kan Awal yana can ya sha'afa da kallon Sakina kamar ya samu TV. San bai damu da irin hararar da take zaga masa ba a duk sanda suka haɗa ido. Babu abin da ya fi tafiya da imaninsa kamar idanuwanta, wayanda idan ta kalle shi da su yake jin gaba ɗaya kamar an zare mishi laka. Bayan faɗuwar gabar da yake tsintar kanshi a ciki. Duk wata hayaniyar shi yau ya ji babu ita. Yana so ya sa baki a lamarin su Jalila amma ya kasa. Dan ba shi da wani sauran energy. Gaba ɗaya jikin shi yayi laƙwas. Sakina kuwa so take ta gama da Jalila ta koma kan shi idan har bai daina mata wannan kallon ƙurilla ba. Hudan tana lura da su, da haka ta gama ayyana a ranta suna koma ɗaki za ta zayyane wa Sakina waye shi. Kar ma ta so ma bashi fuska. Dan ita tun zuwan su Minjibir Park ta gama aminta da Awal ba mutumin kirki ba ne. Duk sun yi shiru, kowa da alamun tunani yake a ransa. Nishi suka fara ji sama-sama, da sauri duk suka juya kanta. Wani lullunshe ido take yi tana layi, kafin ta tafi lu ta faɗi akan kafet. Da gudu Sakina ta ɗauki robar ruwan da ke gefenta ta nufe ta. Tana zuwa ko ta buɗe murfin ta kelaye mata. Ruwan mai mugun sanyi ne don hada ƙanƙara-ƙanƙara ma a ciki. Aiko a firgice Jalila ta buɗe idanunta tana wani mugun tari don ruwan har cikin hancinta ya shige sosai. Da kyar ta samu ta saisaita kanta ta fara ƙoƙarin miƙewa. Tana miƙewa ko ta ɗaga hannunta za ta zabga Sakina mari. Shi kuma Arshad a take riƙe hannun nata da sauri.
Wani irin shock ta ji a jikinta da wani sanyi a zuciyarta, wanda ya sanya ta ta kasa yin motsi. Ta limshe idanunta a hankali, tana jin yadda laushin hannun nasa yake ratsa jini da tsoka da bargonta. Muryarsa ce ta dawo da ita duniyarsu. Jin cikin faɗa yana faɗin, "Jalila, kin fara isa ta fa wallahi, ranki zai mugun ɓaci. Ina da abin yi, amma kin tsaya kina ɓata mana lokaci. Sannan me yana kina yunƙurin marinta da kike? Ba taimakon ki tai ba? Kar ki kai ni bango, ranki zai ɓaci wallahi, kin ji dai na rantse." Ya faɗa hakan cikin tsananin ɓacin rai, sannan ya wurgi da hannun nata. Ya wuce ya ƙarasa ya durƙusa a wajen, ya fara ƙoƙarin dafawa. Kuka kawai ya ji Huda ta sake, don haka da sauri ya ɗago ya kalle ta. Cikin kukan ta ce, "Ya Arshad, da Allah na haɗa ka, na ce maka komai ya wuce, amma har yanzu ka ƙi ka yadda ka haƙura. Ita ya Jalilan ku bar ta kawai. Ni na fahimci gaskiya, don Allah ku daina. Alƙur'ani fa ba abun wasa ba ne." Tana gama faɗin hakan ta juya ta haye sama da gudu, tana kuka. Miƙewa Arshad ya dafa kanshi. Ya kusan minti a haka, kafin ya juya yana kallon Sakina. Ya ce, "Ki ce mata idan cikin ya kai wata 5 ko wata 7, insha Allahu za a je a yi DNA test. Dan Allah kar ta ce a'a, for me." Yana gama faɗin hakan bai jira amsa Sakina ba ya juya ya fice. Haushinsu ne hana Sakina ci gaba da zama a inuwa ɗaya da su. Da haka ta juya ta haye sama ita ma. Da ƙarfi Jalila ta sauke ajiyar zuciya. Bata gama dawo daidai ba ta ji Awal ya finciko ta da mugun ƙarfi. Cikin ɓacin ya ce, "Wani irin shirme da iskanci ne yasa kika biyo shi ma da farko? Mahaukaciya mara kamun kai kawai. Daga ji an ce zo a tafi, shikenan kin shige mota kin biyo mutum zugui zugui. Wallahi yau da wani abin ya fito, to da da hannun nan nawa zan illata ki, mahaukaciya kawai." Ya ƙarasa magana yana sakinta, sannan ya juya ya hanyar waje. Da sauri ta miƙe ta bi shi. Ba ƙaramin artabu suka sha a wajen ba ma. Daga ƙarshe dai ya haƙura ya miƙa ta gida, yana ta faman zazzaga mata ruwan bala'i. Daga nan ya ce ya yi grounding ɗinta, ko wajen Umma kar ta yi gangancin tambayarsa. Daga yau babu inda za ta sake fita har sai ya yi sorting out ma kanshi solution. Sannan ya ce ko hanya ta bi in dai ta hango Arshad to ta canza. Dan ya lura sam Arshad ɗin bai haƙura ba, ita kuma wawu ya ce. So kasancewarsu tare is very dangerous for him. Ita dai Jalila da to kawai ta bi shi, amma a yadda take jin Arshad a ranta, ai ko labari ta ji an ce zai bi ta waje, to ita fa mai iya zuwa ta tsaya ne ta jira wucewarsa. A gate ɗin Esther ya tsaya ya ce ta fita. Allah ya so ta mai gadin ya ga motar shi kuma ya gane ta, da haka aka barta ta shige. Ko da Aslam ya zo, Sakina Hudan ta ba ruwan karatun ta kai masa. Dina kam dama a ƙoshe suke, gaba ɗaya kunyar Arshad take ji, ba ta ma so su haɗu. Ya karya da Jalila ta yi acting, ya ishi ya sa ta gane gaskiya. Ita sai yanzu ma take ganin shiriri ta da ta yarda da su. A gefe guda kuma na zuciyarta tana tausayin Jalila. Yayin da gaba ɗaya hankalinta kuma yau ya ɗunguma ga san ganin mama. Da har yau Ummu ta ki ɗaukar wayarta. Wayar Sakina ma ta daina amsawa. Tana so ta tambaya amma kuma ba ta son zuwa ƙasan. Don haka ta yi wa Abba message. Ba a fi minti 3 ba ta ga reply ɗinsa kamar haka. "Okay, no problem. But let it be tomorrow." Ta so zuwa yau ɗin, amma ta tura masa "Thanks Abba" da heart. Ta miƙe ta yi sallah. Yau ba su wani zauna hira sosai ba. Ta dai faɗa Sakina halin Awal. Ta ce don ta ga yana ta kallanta, kar ya zo mata da shirme. Dariya ta kai ci Sakina ta kafin ta ce, "Da farko dai kin san akwai wanda muke soyayya da shi, ko? Na biyu kuma ga abin da ya wa Jalila, sannan ya ƙulla makirci ga ya Arshad. Na uku kuma, wallahi ni bana son irin waɗannan mazan, kwata-kwata, yanayinsa bai mun batun farko." Ajiya zuciya Huda ta sannan ta ce, "Duk cikin su ya Arshad ne ya fita daban. I don't know why." Sakina ta yi murmushi ta ce, "Ɗan halak, gashi yana kiranki." Ta yi magana tana miƙa mata wayarta da ke hannunta. Ta karɓa ta amsa. Bayan sun gaisa ta fara ƙoƙarin sake bashi haƙuri amma ya ƙi yarda. A cewar shi ba ta laifi a gurinsa. Dan Sakina na jin hirarsa sama-sama har bacci ya kwashe ta. Ba ta san lokacin da suka gama ba. Rana an sha soyayya abun ba magana. Dan sai wajen 2 tukunna suka gama waya suka kwanta. Ba ta samu magana da Sakina ba kamar yadda ta yanke za ta nemi shawarar ta jiya. Sai da suka sako yin karin kumallo. Suna zuwa suka tarar ba kowa, don haka suka zauna. Huda ta ce, "Dama akwai magana da nake son mu yi idan mun gama shirya." "Ok, a kan me?" Sakina ta faɗa tana mai ɗan juyowa ta bata dukkanin attention ɗinta. A hankali Hudan ta ce, "Yaya Arshad ne. Dama already ya yi wasu Abba magana. So, yanzu jiya ya ce wai ya nake gani. Wai jiya sun yi magana da Dad, sun tsaye da in an zo saka rana za a sa wata 2 ne, ba wani lokaci za a ɗauka mai tsawo ba." Wow!
Sakina ta faɗi tana ɗan zaro idanunta kafin ta ce, "Amma hakan bai yi wuri ba kuwa?" Da sauri Huda ta ce, "Ni ma dai abin da na gani kenan. Amma da na nuna mashi tun ma kafin in furta, sai na ga kamar bai ji daɗi ba. Wai shi ma yana so ya tafi wani course. So kafin a juya a sabon section yake son ya sama min admission, sai mu je can ni in yi digiri ɗina, shi kuma ya course ɗinsa." Daidai nan suka ji sakowar Abba. Da haka a hankali Sakina, wadda jikinta da yayi sanyi jin za a raba ta da best friend ɗinta, ta ce, "An ji mama ji mai su mama za su ce in mun je." Cikin girmama suka gaishe shi, ya amsa da kula yana ce masa aida sun fara ma kawai. Sai da suka kammala ya kalli Hudan ya ce, "Ki cewa Arshad ɗin idan ya fito ofis ya zo. Ku zo tare, ina son ganin ku." Da to ta amsa shi, kuma ya tambaya ko akwai abin da suke buƙata, zai fita shi ma. Ta ce a'a. Suka yi mishi adawa lafiya ya wuce. Gidan shiru daga su sai masu aiki. Tun lokacin da Abba ya fita take nazari a kan shi, kamar akwai abin da yake damun shi. Da sai da ta yi wa Sakina magana. Sakina ta yi murmushi ta ce, "Huda, bai daɗe da haɗuwa da ke ba, kuma gashi ana shirin aurar da ke. Dole ya ji babu daɗi mana." Ita ma duk sai jikinta ya sanyi. Ba abin da ya fi ɗaga mata hankali irin barin ƙasa da ya Arshad da ce za su yi. Ta san aure dama dole wata rana za ta yi shi, amma ba ta taɓa kawowa nan kusa ba, kuma ba a ƙasarta ba. Haka dai ta wuni ranar sukuku, kana ganin ta tashi ɗaya za ka fahimci akwai abin da yake damunta. Ko da su dai zai shigo musu shi da Sakina suka yi ta shirmansu, tana jin su. Ƙarshe ma sai ta kwanta ta lamshe idanunta kamar mai bacci. Ita kanta Sakina ƙarfin hali kawai take tana daurewa, dan ba ta san ita ma ta zama mudi kamar Hudan, ta sake ɗaga mata hankali. Kafin magariba Arshad ya ce mata zai dawo. So tana ganin 6 ta yi ta miƙe ta isa falon Abba. Ta ƙwanƙwasa aka ba ta izinin shiga. A hankali da sallama ta tura ƙofar ta shiga ciki. Ta same shi yana aiki tuƙuru. Ga takardu nan ga kuma kwamfuta a gabansa, takardun duk a zuzzube. Suna haɗa ido ya murmushi ya ture kayan aikin gefe ya bata dukkanin attention ɗinsa. Bayan ya nuna mata gefe inda yake a zaune akan two-seater ya ce ta zauna. Bayan sun gaisa ba tare da ɓata lokaci ba ya ce mata daɗin Arshad ya kira shi akan maganarsu. Ya yi mata bayani dalla-dalla kamar yadda Arshad ɗin ya yi mata jiya. Kafin ya ƙara da cewa, "Kina son shi? In ba kya son shi ki faɗa min. Ba zan bari ki auri wanda ba kya so ba. Just say whatever it is you feel towards him. Ko aboki, ko masoyi, ko ma meye. Feel free ki gaya min." Ya ƙara shi magana yana kallonta da dukkanin hankalinsa. Ta yi shiru tana mai jin kunya ta cewa Abba tana son shi ƙiri-ƙiri. Don haka ta ce, "Abba, mun ma shirya mun daina faɗa. Duk abin da kuka yanke daidai ne." Ya fahimce ta sare, amma ce, "Kina son shi kenan? Za ki aure shi?" Sai ta ɗaga kanta, sannan ta yi saurin rufe idanunta da tafin hannunta. Ya yi murmushi, bai ce komai ba, daga nan ɗakin ya ɗau shiru. A hankali Hudan ta aro jarumta kafin ta ce, "Dama Abba akwai wata magana da nake ta so in roƙe ka." Ya kalle ta ya ce, "Ina jin ki." A kan su Ummi ne. Abba, dan Allah ka." Dan kafin ta ƙarasa ce, "Magana ta fita a hannuna tuntuni. So kar ki sake min magana, ba na son ji." Ganin da ta yi kamar ransa ya ɓaci ta ce, "Sorry Abba." Ya sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "It's okay." Daidai nan suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Izinin shigowa ya ba da, hakan ya sa ya turo ƙofa a hankali ya shigo. Kamshin turarensa ne ya sa ta gane shi. Me kuma ya zo yi? Ta yawa kanta tambaya a cikin ranta. Ba ta gama wannan tunanin ba ta ji muryar Arshad yana sallama, alamun tare suka shigo. Rashin nutsuwa da takan tsinci kanta a cikin ne ya ziyarce ta a take lokaci guda. A kan kujera suka nemi wajaje suka zazzauna. Sai da suka gama gaisa da Abban, tukunna ta juya ta gaida su. A hankali Aslam ya ce, "Lafiya, alhamdulillah." Arshad kuma yana ɗan murmushi ya ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "Fine," a hankali. Ta yi murmushi ita ma tana mai da kanta ƙasa. Aslam ya limshe idanuwansa kafin ya buɗe ya ce, "Abba, Arshad ya ce wai akwai meeting, in zo kana son ganin mu." Murmushi Abba wanda ya fahimci Arshad ɗin yayi kafin ya ce, "Ni shi kaɗai na kira, sai dai kuma na lura kunyar surukai ta fara shiga tsakaninmu, tun da gashi sai da ya nemo ɗan rakiya." Arshad ya yi murmushi ya sunkuya da kanshi ƙasa yana danna wayar shi. Dan gaskiya Abban ya faɗa, san bai san dalili ba, amma wata kunyar shi yake ji kwana biyun nan. Aslam ma ya murmushi yana mai sauke ajiyar zuciya. A hankali Abba ya ce, "Mun gama magana da Huda, saura kai." Har zai fara magana sai kuma ya juyo ya ce, "Dota, akwai wani abin da kike son sanar da ni ko shi kenan?" "Ba komai Abba, don na faɗa. Kawai dai magana zuwa wajen mami ne, ƙarfe nawa?" "Bayan isha zan kai ku, ku shirya." Ta amsa da to, tana murmushi, sannan ya sallame ta, ta yi masa sallama ta wuce.
Dan gyaran murya Abba ya ce, "Arshad." Jin yadda Abba ya kira shi ya sa Arshad ɗin ɗagowa ya kalle shi with full attention. "No need in tsaya tambayar ka ko kana son Huda, tun da gashi duk ka faɗa mana ko? Amma ina son sake tabbatarwa, tunda ka ga shi aure ba abin wasa ba ne. Sannan kuma ina so ka tsayar da kanka da hankalinka waje guda kafin a gama magana. Dan na ji Dad yana cewa wata 2 kawai za a saka bikin saboda tafiyarka. So kaga kar a je a biya taho ku zo kuma kuna inda inda bayan babu wannan lokacin." Dan tari kaɗan Aslame kafin ya miƙe tsaye ce, "Abba, ina zuwa. Ƙishirwa nake ji." Bai jira me za su ce ba, ya fice daga falon ya sauka ƙasa can. Yana fita Abba ya ci gaba da cewa, "Sannan magana ta biyu. Me yasa ka ɓoye min Huda? Me ya shirinka? Ba na so ka ɓoye min komai." A hankali Arshad ya limshe shanyayyin idanunsa kafin ya buɗe sai ya ɗora akan Abba sannan ya fara magana. "Abba, ba wata 2 ba. Ko nan da kwana 2 ne aka yanke aurenmu da Huda. Na shirya aurenta don ita nake so. So na tsakani da Allah. Ita nake son na aura na rayu da ita har abada. Na yanke kaina wannan shawarar tun shekaru 3 da suka wuce. Kuma bana jin akwai rana ɗaya da na taɓa jin hukuncin ya sauya a zuciyata. Magana ta biyu kuma, tabbas na fahimci wace ce Huda tun ranar da muka haɗu da mama a graduation ɗinta, saboda na ga hotunanta. Na gansu da yawa a lokarka, da sunanta, da ma komai nata a lokacin da ka ce in taya ka fakin. Amma Abba, ka yi haƙuri, na so kaina a lokacin. Shi yasa na ki faɗa wa kowa, har ita Huda. Dan na san noma ta hau nake santa, ita ma take so na. Muddin iyayenta na ɓangaren uwa suka fahimci waye ni, to ba za su taɓa yarda da aurenmu ba. Duba da issue ɗin da suke tsakanin families ɗin. Kuma kai ma zai iya jawo maka matsala daga wajen grandpa. Dan na lura magana kaɗai idan aka yi ran kowa sai ya ɓaci a estate ɗin nan. Shi yasa na roƙi baban Sakina akan ya ɓoye identity ɗina har iya lokacin da za a ɗaura mana aure. Daga nan zan san yadda zan yi in shirya ku, kai da Sumadu, tunda kuma ga auratayya a tsakani. Dole na san za a haƙura a sako a yafe wa juna. Na san nan ne side ɗin mahaifinta, mun fi su ƙarfi da iko da ita, amma da na lissafi, tabbas na ga akwai possibility ɗin su ci galaba a kanmu. Ni kuma issue ne ko case kwata-kwata bana so, har in samu cikar burina. Shi yasa na yi ƙoƙarin wajen ganin na danne duk wani abu da zai iya zama mun matsala wajen ganin na mallaki Huda a matsayin matata. Na san ban kyauta ba. Ban san ta yaya zan fara baka haƙuri ba. Amma duk abin da na yi shi ne saboda santa da nake. Dan magana ta gaskiya, a yadda nake jin ƙaunar Huda a raina Abba, wallahi bana zaton zan iya ci gaba da rayuwa idan aka yi tunanin raba ni da ita. Ina fatan za ka fahimce ni kuma ka yafe min. Ya ƙara shi maganan cikin tsananin kalar tausayi kamar wanda zai fashe da kuka. Abba ya yi shiru yana nazari kafin ya ce, "Arshad, na san menene so. Tun a lokacin da nake tare da Maryam ake ƙoƙarin raba mu. A lokacin da nake tare da Maryam ake ƙoƙarin raba mu, haka ni ma na zama mai son rai, har na ga mun mallaki juna. Amma abin da kai ya wuce son kai Arshad, ban ji daɗi ba. Ka ƙi bayyana min da ‘yata?" Abba ya ɗan yi shiru kafin ya sauke ajiyar zuciya ci gaba da magana. "Amma zan iya yafe maka. Zan yi ƙoƙari in manta da abin da kai, tunda kowa ya cancanci a bashi dama ta biyu. Sannan na ji dalilin ka ba wani abu ne mai muni ba. Amma Arshad, kar ka ƙara kamanta abu makamancin wannan. Saboda ni ma son zuciyar da na yi a baya, abin bai ƙare min da kyau ba. Duk da dai na samu farin ciki na tsawon shekara 10, amma har yau Maryam tana cikin fushin iyayenta saboda abin da na yanke." A hankali Abba ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Another thing, thank you so much. Hudan ta faɗa min yadda ka dinga ɗawainiya da su har makaranta. Allah ya saka maka da alkhairi." Arshad ya yi murmushi ya ce, "Ba komai Abba, thank you." Abba ya ƙara da faɗin, "A matsayina na mahaifin Huda, na baka ita halak malak. Allah ya nuna min ranar da zan aura maka ita. Dan Allah Arshad, ka kula min da ita." Ya ƙara shi magana yana jin nauyi da karyewar zuciya. Zamuwa Arshad daga kan kujerar da yake kai, ya hau godiya yana yi masa alƙawarin insha Allah zai bata dukkanin kulawa da ta kamata. Sai godiya yake har sai da Abban ya sallame shi, tukunna ya miƙe ya fita har lokacin yana godiya. Abba ya murmushi bayan fita Arshad. Ba abin da ya zo kanshi sai lokacin da suka bashi Maryam. Yadda Arshad ya exactly shi ma hakan ya. A hankali ya murmushi da har sai da kwalla ta zubo masa daga idanunsa, yana tuno ta, wato Maryam, da lokacin aurensu. Can ya sauke wata nauyi ajiyar zuciya a hankali, ya sa hannu ya sharce kwallarsa, sannan ya ce, "Astaghfirullah." To alhamdulillah, Arshad dai ya cika burinsa na farko, an ba shi Huda. Amma fa a ɓangaren babanta, don na tabbatar ɓangaren mahaifiyarta aka san haka ne. Ko ya za a ƙarƙe?
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.